Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin Mu Lura Mu Gane, cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 25 ga watan Rabi'u Awwal, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta daidai da 28 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. To jama'a, kamar yadda muka saba a duk mako-makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin Mu Lura Mu Gane tare da Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, tsohon ɗan jarida a jamhuriyar Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya, sun fita daga cikin halin rashin 'yanci tare da fafutukar fatan sun tsaya da ƙafafunsu har kullum kamar yadda ya saba. To da farko dai, kamar kullum bisa alkawari, bayan hamdala da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, Muhammad Ataka zai fara buɗe shirin Mu Lura Mu Gane da shugaba kuma jagora Brigadier General Abdulrahmani Tchiani, bayan jinjina a gare shi da kuma nuna cikakken goyon bayansa, ɗauke yake da shawarwari zuwa ga shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani da kuma gwamnatin CNSP. Muhammad Ataka zai yi batu akan buɗe wani sabon bincike da gwamnatocin AES za su yi akan wani ɗan jaridar ƙasar Faransa domin gurfanar da shi a gaban shari'a sakamakon kyautata zarginsa da suke yi da sa hannu a harkar ta'addanci da kuma tada zaune tsaye a ƙasashen uku, Nijar, Mali, Burkina. Mohamed Ataka ya maganta domin a lura a gane. Haka zalika ya gangara bisa wani makirci da ƙasar Faransa ta ƙulla a zaɓen 2010 a ƙasar Cote d'Ivoire, wanda suka ɗauki Alassane Ouattara suka ɗora akan iko, bayan kuma ba shi ya lashe wannan zaɓe ba. Wani ɗan ƙasar Faransa Robert Bourgi ya fito wani littafi inda ya tona asirin makircin da aka shirya a cikin wannan zaɓen, wanda ya ce Gbagbo shi ya lashe wannan zaɓe. Haka zalika zaɓen ƙasar Gabon ma haka aka yi. Ko yaya batun yake, ku gyara zama domin jin batun daga bakin Muhammad Ataka. Bayan nan kuma Muhammad Ataka ya sake gangarawa inda ya yi muhimmin kira akan kafafen yaɗa labarai na ƙasashen waje tare da zazzafan martani ga wani ma'aikacin gidan jaridar France 24 wanda haifaffen ƙasar Nijar ne. Na kusa da na ƙarshe, Muhammad Ataka ya yi tsokaci kaɗan akan wani muhimmin al'amari da yake tabbatar da bambancin mulkin Tchiani da sauran mulkin baya, wanda wani kamfani mai suna CNSS mai kula da harkar albashi, kamar yadda kuka sani, ya fito yana ba da taimako saɓanin baya wasu ke rubda ciki akan kuɗaɗen al'umma a wannan ɓangare. Muhammad Ataka ya maganta. Abu na ƙarshe kuma, kamar yadda Muhammad Ataka ya saba, ya yi kira don kawo goyon baya ga gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani, sakamakon irin jan aiki da kuma gwagwarmayar kawo ci gaba da wannan gwamnati mai albarka take yi. Muhammad Ataka ya maganta. To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin sauraron cikakken shirin da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Masu sauraro, kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararra domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Shukran. Salamu alaikum. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da saduwa a cikin wannan fili wanda a yau na fita shakka bakwa da iyaka da kuke shirin da kuke jira wannan ranar ta zo domin ku biyo mu, ku saurare mu, ku ji abin da nake ɗauke da shi a bisa kan Hausar Mu TV, Sahara FM da kuma Al'umma TV. Na gaya muku tun daga makon jiya. Abun farin ciki ne. Mu gode ma Allah.
Saboda shi ne ya ba mu damar yin wannan ɓaɓatu, shi ne ya ba mu damar fitowa mu dinga muku wannan bayani, mu dinga magana. Babu wata irin gudunmawar da muka iya kawowa a yau a matsayin da muke, illa ta mu yi amfani da ɗan abin da Allah ya ba mu, mu yi amfani da kalmomin da muka iya faɗi, da abin da muka gani ya cancanta mu fito mu faɗa ma al'umma domin al'umma ta lura ta gane. Mun sha faɗi, ba so ɗaya ba so biyu ba. Idan na ce muku kullu yomi idan zan fara wannan shiri na mu lura mu gane, zan fara shi da yin ɗan sharhi kaɗan bisa kan wannan bawan Allah da kuma magoya bayansa wanda suka kama masa, wanda suke aiki tare da shi a daidai wannan lokaci. Abin da nake so ku lura ku gane, bambanci idan kai baka da ilimi ko baka da tsinkaye ko baka da nazari, kai kaɗai zaka ci a yau babu, baka ga bambanci ba tsawon shekara ɗaya. Kuma kai kaɗai zaka ce mini yau baka ga wani sauyi ba a tsawon shekara ɗaya. Sai ka zama mutum wanda baya kamnar wannan mutanen, sai ka zama mutumin da baya kamnar ƙasarsa ta ci gaba. Idan kai ɗan ƙasa ne, ɗan Nijar ne, asalin ɗan Nijar ne, jinin ɗan Nijar ke tahiya cikin jijiyoyinka, ba za ka ce ma Muhammad Ataka ba a yau a tsawon shekarar nan ɗaya da 'yan watanni Nijar babu bambanci, ba ka ga bambanci ba a Nijar. Idan ka fito ka ce mini a Nijar a yau babu komi sai walakanci, sai talauci, sai tashi hankali, sai menene menene, sai ce ƙarya kake. Ba ƙasar da babu talauci. Dan in gaya ma gaskiya, nan da nake Amurka ƙasa ce wadda take buga gaba cewa ita ce ƙasa mai ƙarfi a duniya. Billahi lazi matalautan da muke da a nan sun yi matalauta a Nijar. Masu talauci a nan sun fi na Nijar. Ba ƙasar da babu mai talauci. Abin da nike gani, muke gani, muke ji, muna gani, ana faɗi. Ba sai an yi dogon jawabi ba, sai an yi dogon comment ba. Canji ya zo. Lokacin da Mama Usman yake kamfai a lokacin sai dai asrama canji dole dole. Wanga canji yanzu ba na dole ba ne. Canji ne wanda ake tafe, yana tafe ne daidai. Canji ne ya zo, kuma canji wanda kuna kallo kuna gani ƙasa tana ci gaba. Ba kowa ba ne zai samu arziki. Allah bai yi duniya haka ba. Allah ya yi duniya da cewa akwai mai arziki, akwai mai talauci, akwai bawan Allah, akwai talaka. Haka Allah ya yi duniya. Haka take. Ba na shiga wannan filin mai talallabiya, na gaya muku filin wa'azi talallabiya wannan in bar ma papa shi ke wannan. Amma ko kai wane ne ka san da cewa a yau ababe da dama sun sake. Zan ba ku misali kaɗan a yau. Kaɗan zan ba ku bayan kullu kowane mako nikan komo muku ina gaya muku wasu ababe da Cani yake na yana yi, General Cani yake na yana yi, wanda watakila gwanda ana tada ku da kwana ku lura ku gane, mu lura mu gane yan uwa. Zan ba ku misali ɗaya. Yanzu kuna ganin Cani cikin talabijin dan Allah dan Annabi, ba ka so ba kuke ganin shi ba. Kun ga Cani yana fitowa yana ɓaɓatu yana ɗimi? A'a. Kun taba gani kun ga Cani yana fitowa yana wani zirga-zirga? A'a. Abin da ya sha mishi kai ci gaban Nijar yana nan a cikin inda yake yana nan yana ba da umarni. Ku gafarce ni, ana gina Nijar. Idan ka zama magabaci, kai ke tafiyar da komi, ba sai dole sai ka fito ba. A'a. Ya ba da wuka, ya ba da nama, ya girka gwamnati, kuma gwamnatin nan ya sa shi hannun Lamine Zeine, bawan Allah mai ilimi. Ga Ga ilimin kimiyya, ga ilimin tattalin arziki, ga ilimin iko, ga ilimin komi. Président Tchiani ya ɗauki wuka ya ba da ya sa hannun Lamine Zeine. Yanzu kun ga ministoci. Ministoci suke nan suna fita, suna nan suna ta ababe da dama, suke fita, suke komi da komi. Ya ba da umarni. Idan ya ga wani abu bai yi ba, sai ya yi kira. Minista ke zuwa ya yi. Ministoci suna nan, ba irin ministoci ba ne na da. Mu lura mu gane. Jama'a, mu lura mu gane. Ministocin CNSP na yau ba ministoci ba ne irin na tsohon mulki kuma da mulkokin da aka yi. Saboda ministoci na da, ministoci ne wanda ba a iya taba su. Inda da ne, wani minista Tchiani ma yana tsoronsa, Tchiani bai masa magana. Saboda me? Saboda ɗaya, biyu, uku cikin ministocin nan su suka kawo goyon baya Tchiani ya samu mulki. Allahu akbar. Kun lura, kun gane abin da nake nufi ko? Idan aka yi zabe a da, ba tarbace ake ba a zabi ministoci. Kai ka kama mini na samu mulki, bari in baka poste uku. Kai ka kama mini na kama mulki, bari in baka poste biyu. Kai in baka poste 10. Haka ne ministocin. Wasu ministocin da shugaban ƙasa ma tsoron su yake. Tsoron su yake. To ministocin Tchiani a yau na Lamine Zeine, ba ɗaya wanda Tchiani yake tsoro ko Lamine Zeine yake tsoro, sa su aka yi. Babu jam'iyyar siyasa da ta kawo su. Kun san da jam'iyyar siyasa ce ke kawowa, ni in kawo uku, kai ka kawo huɗu, Kabiru ya kawo biyar, Papa ya kawo shidda. Haka ake girka gwamnati a jamhuriyar Nijar a da. Shi ga shugaban ƙasa bawan Allah baya da ƙarfin tafiyar da komi. To a yau Tchiani baya da wannan. Tchiani wato ministoci gare shi yau waɗanda idan ka yi abin da bai kamata zai fidda ka. Ya fara fa, ya fara fa, ya fara ɗaya an fidda ɗaya, ba san abin da aka yi ba, ba san abin da aka yi ba. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, mu lura mu gane. Duk ministan da ya fita hanya bai yi abin da ya kamata ba, Prime Minister ya bada umarni, Tchiani zai fidda shi. Tchiani soji ne. Kuma ministocin akwai sojoji, akwai farar hula. In sojin ma ya yi laifi, Tchiani sai ya fidda shi. To kashi. Ko da yake ba shirin to kashi ba nake. Abin da nake so in faɗi kenan. Canji mun gan shi, kuma muna ci gaba da gan shi, da ganin shi. Allah Ubangiji ya ci gaba da bamu tsawon rai, mu ci gaba da ganin cin amfanin wannan canji da ake na ana yi a ƙasar mu. Jama'a, ku kama mini, ku ce amin summa amin. Mon général, Allah ya kama maka. Allah ya kama ma duk waɗanda suke tare da kai. Duk waɗanda suke cikin mulkin ka suna nan suna goyon bayan ka, suna goyon bayan abin da ake na ci gaban Nijar. Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri, ya kama musu. Mon général, mu dai da muke magana, mu da muke bisa réseaux sociaux muna magana a yau, ba abin da za mu ce sai mu ce Allah Ubangiji ya kama maka, saboda muna ji, muna gani, muna tare da mutane. Kullum in nayi magana sai in ce muku ni ina tare da mutane wanda yawanci ba 'yan Nijar ba ne ba. Yawanci sun fito ƙasashe na Central, Afrique Central, Gwarawa. Amma idan sun gani suna bani daraja. Darajar da ban taba samu ba a da. Suna bani daraja saboda na fito Nijar, sai su jinjina mana su ce, "Kai ka san Tchiani?" Har suna ce mini wai Tchiani wai wani suna ne na can ƙasar. Sun ce musu ƙarya kuke wallahi, ƙarya wallahi, wannan Tchiani ba sunan ƙasar ku bane, ku bar mai da shi ƙasar ku ne yanzu, dan yana nan yana fiddo mana ƙasar mu, ku ce dan na ce ku tsaida. To mu lura mu gane jama'a. Wannan shine nake so in faɗi. Bismillah ta shirin kenan. Yanzu sako na zuwa ga shugaban ƙasa. Na faɗi ina shi ba so ɗaya ba so biyu ba, zan sake komowa a yau. Saboda ina so ne kamun sabuwar shekara ta 2024 da biyar ta kama ta Turawa, ina so mon général ka huddo kudiri ka bada umarni. Wannan ina fatar a yi haka a ƙasa ta, mon président, mon général.
Na ce a dinga sa duka ofis au niveau de tous les ministères, tun da ana yi a cikin makarantu lakwal, kowane ofishin minista a Niger ya kasance kowane farkon wata, 1 ga wata na sabon wata, ma'aikata kaf su fito a daga tutar Niger, a sa taken ƙasa, hymne national. Mon général, ina fatar in ji labari a Niger wannan abu ya tabbata. Saboda a yau hymne national na Niger, mon général, wanda ba su yi karatun makarantar boko ma yau suna karantar da shi, sun san hymne national du Niger sabo. Ya kamata, mon général Tchiani, ya kasance duk ma'aikatun gwamnati da ofishin ministoci kowane wata a farkon wata, le premier du mois, a daga drapeau a yi hymne national. C'est un souhait, c'est un vœu. Kwata ce. Jama'a, kar ku shagala, na cika minti 12 a bisa kan wannan zance, alheri ne. Gwamnatocin AES, Burkina, Mali da Niger, kun ji a kwanakin nan an fiddo sanarwa ta buɗe bincike domin gurfanar da wani ɗan jarida na ƙasar Faransa a kai ƙararsa, ba gurfanar da shi, a kai ƙararsa a koti. Ɗan jarida asalin Larabawa da ake ce ma Nassim Nasser yana aiki a tashar Faransa TV 24. Abin da ya sa gwamnatocin nan namu na suka ce wannan mutum za a nema a yi ƙoƙari a yi bincike bisa kansa domin wata rana a gurfanar da shi a koti. A cikin waton maganganun da yake a kulliyomin idan aka kai hari ɗaya daga cikin ƙasashenmu, in ya fito yana maganganu masu nuna cewa shi ma da hannunsa a ciki. Zan ba ku misali. A kwanakin nan da ya fito da aka yi hari a Mali, ya fito yana magana, ya ce lalle sun fito sun yi kaza, sun yi kaza. Kafin ma su yi kaza sun aiko mini labari, na samu labarin cewa za su yi, sun yi kaza. Kuma kafin ma su yi kaza ina da labari tunda sun tuntube, kamar dai sun tuntube shi sun gaya mashi. Jama'a, mu lura mu gane. Mu lura mu gane me ake nufi. Idan ka ce mini kafin a yi ma ni na samu labari, waye baka labari? Ina ka samu labarin? Haka yake faɗi idan ya fito yana magana. Har yawancin mutanen da suka yi rishi aka kashe, gashi rushin da aka yi, amma kuma gashi a lokacin da su suka taso 'yan ta'adda, ga irin wato matakin da ya kamata su yi, sun gaya, na ji labarin ga abin da ya kamata su yi, bisi haka ba, amma sun ce mini gashi. Kai jama'a, mu lura mu gane. Wannan fa shugabannin guda uku, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba fa jahilai ba ne. Ba jahilai ba ne. Ta kaka za ka fitowa kana irin wannan magana, ka ce mutanen ga sun kawo hari, amma kuma ga abin da ya kamata da su yi bisi ba. Na samu labari ma, kaman ma wato talabijin na Mali su faɗi, ni na samu labari ma ga abin. Mu lura mu gane. Ba na son yi dogon jawabi. Jama'a, haka ne. Wannan bawan Allah Balarabe ne da ke aiki a talabijin ta Faransa 24. Tuntuni a Mali akwai wani da ke aiki a Radio France International, Bagwari da ake ce ma Serge Daniel. Assimi Goïta, tuntuni Assimi Goïta ya gane, ya ce wanga munafiki ku hudda shi daga ƙasata, daga aka kore shi daga Mali. Da shi ne wakilin RFI, Radio France International, a Mali. Kullum idan an yi, kullu yomin idan an yi wani abu a Mali, sai kashe shi ya fito yana faɗin ƙarya da gaskiya. Assimi Goïta ya ce maza ku hudda mini shi, In ba haka ba zan liƙe shi. Aka kore shi. Yau yana wani wuri. Idan an yi wani abu a Mali, wai kuma shi ake kira wai ya bada labarin Mali. Ina kai baka Mali, kai zaka bada labarin Mali. Jama'a, mu lura mu gane. Billahi lazi, mu ƙasashen nan guda uku muna cikin yaƙin labaru. Wai su sojojin suna can suna da bindiga. Kullum muna gaya muku, mu muna nan muna cikin yaƙi na labaru. Suna nan suna tutsa mana ababe na ƙarya da gaskiya. Mu da kai saurare, mu ya kamata mu yi hankali. Haka ne. Waton kira wannan abin da aka yi, ina kira ga 'yan uwana, tunda ni da ke magana je suis nigérien. Ina kira ga 'yan uwana na Niger, mu lura mu gane irin wannan abin. Ni na yi farin ciki da na tahi Niger, na tahi Yamai. Ina kallon, ina bisa kan me ake ce mishi, Canal Plus. Sai na nemi, na ce bari in nemi France 24, sai ban ganta ba. Alhamdulillah, ban ga France 24, masha Allah, babu ita, an hudda ta. Canal Plus kin ma ai ta Faransa ce, mi hankali. Ban ce ba abu da a'a, amma dai ita ma ta Faransa ce. Jama'a, kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane. To yanzu kuma ai ga wata, idan mun yi maganar ƙasanmu, sai mu yi magana kuma mu fito mu gaya muku ababen da ke abkuwa, wanda ƙasar Faransa take nan tana kullawa, don kusan da sani a lokacin da wannan bawan Allah na Nijar ya kama mulki Tani, da 'yan Nijar suka fita suka kori Faransa, suka ce Allah tsine miki, fitan ba ma kamnaki. Ku shi wanga abin da zan gaya muku yanzu. A shekaran jiya wani, ba zan ce ɗan jarida ba, wani ne da ke kalkashin ikon Sarkozy, da asalin shi ɗan ƙasar Liban ne kuma Faransai ne, ana ce mishi Robert Bourgi, ya hudo wani wato littafi inda ya faɗi ababe, ya fiddo sirri da dama. Kun san su haka suke, in suka yi talauci sai su fiddo littafi. Idan suka fiddo littafi sai su fiddo sirri da dama domin su samu kuɗi. To amma sirrin da ya fiddo, mu mun samu abin da ya mu lura mu gane, mun samu abin da ya kamata mu shaida ma al'ummar duniya ta shi, ta lura ta gane irin munafikci da makircin da Faransa take nan tana ma Afirka, ta yi ma Afirka tun ba tun da, kuma tana nan tana ci gaba da yi ma Afirka. An yi masa tambayoyi a talabijin ta Faransa 24. Abinda muka ɗauka shine cewar ya fito free palo ya ce billahi lazi, bai yi rantsuwa kamar ni ba, ni musulmi ne saboda shi nake wannan. Ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, zaɓen da aka yi a ƙasar Ivory Coast, Cote d'Ivoire, a shekara ta 2010, Alassane Ouattara bai ci zaɓen ba. Mu lura mu gane, bai ci zaɓen ba. Laurent Gbagbo, bawan Allah wanda aka kama aka kai can gidan kotun duniya aka liƙe shekara kusan nawa ban sani ba, shi ya ci zaɓen. Lokacin da ya fito filla filla ya faɗi ababen da aka yi, ababen da aka yi. Ashe a lokacin nan shi Sarkozy da ke neman mulkin ƙasar Faransa shi ne ya ce ma Gbagbo, ka yi ƙoƙari ka kama mini saboda in samu mulkin ƙasar Faransa. Gbagbo ya ce ba na kama maka, zan ba da kuɗi kawai a kama maka. Shi wannan mutumin da ya kiri Gbagbo ya ce mishi gashi gashi ka kama, ya ba da sako, ya je shi kuma ya je ga ma Sarkozy, ya ce ga abin da Gbagbo ya ce. Shi kuma shugaban Faransa, shugaban ƙasar Faransa ce haka Gbagbo ya ce, to billahi lazi za ni watsar da shi yanda ake fashe mudibi. Yanda kun ga midibi dai ko, kamar ka kwanta midibi ya watse ya zama gudaji. Ya ce haka zai yi ba Gbagbo. Haka aka ma Gbagbo. Gbagbo shi ya ci mulki a Cote d'Ivoire a shekara ta 2010, aka hana mishi, aka ba Ouattara. Karewa da karo aka kai shi gidan kaso. Sarkozy kenan, Faransa. Kun san da su ne suka ma Kaddafi, kuma su suka kashe Kaddafi.
Su suka kai mu inda muke a yau, duk matsalolin da muke samu mu ƙasashen Sahel, kun san haka ne? Ƙasar Faransa ita ce ta yi wannan. Wannan mutumin ya fito fili falo ya faɗi. Bai tsaya daga nan ba. Ya ce a shekara ta 2016, a lokacin da aka yi zaɓe a ƙasar Gabon, ai, Jean Ping shi ne ya ci zaɓe. Omar Bongo bai ci zaɓe ba. Jean Ping ya ci, amma Omar Bongo aka sa tunda shi ne ɗan Faransa, shi ke rawar Faransa. To kun gane, mu lura mu gane jama'a, irin makircin da Faransa take nan tana yi ma ƙasashen Afirka, abin da kunya. Abin da kunya a yau ka fito kai shugaban ƙasar Afirka ɗaya guda, kana buga gaba, ni shugaban ƙasa kaza ne. Alhali ba 'yan ƙasa ba suka ce ma suna kamnar ka, kamar yadda muke kamnar Cani. Ashe Faransa ce ta saka. Ashe Faransa ce ta yi makirci, kai ta yi makircin girka ka. Haka ne. To, mu lura mu gane. Sabilin haka ne a yau Faransa ba ta kamna AES. Faransa ba ta kamna AES saboda akwai shugabanni guda uku a ganinta masu taurin kai. A ganinta shugabanni guda uku masu taurin kai wanda suka zo suna nan za su watsar da duk abin da take fata, abin da take samu a Afirka. Traoré, Tchiani, Goïta. Faransa ba za ta kamna ku ba har abada, inna lillahi, ba za ta kamna ku ba. Sai abin da Allah ya kuma, insha Allahu ba abin da za a yi. Sai abin da Allah ya ci. Shi fa Gbagbo a lokacin nan, Gbagbo. Wai fa Sarkozy ce yayi bari mu dinga baka kuɗi, akwai babban albashi da za mu maka. Mu baka babban albashi saboda ka bar Ouattara ya kama ya hau mulki. Gbagbo ya ce wallahi ba na yarda ba. To wannan taurin kai da Gbagbo ya yi shi ya kai shi inda ya kai shi, bawan Allah ya kai shi haka su. To yanzu ni Muhammad Ataka ina da tambaya. Mu lura mu gane. Me yasa? Menene yasa sai yau aka fito aka ɗauko zancen wannan wato juyin mulki da aka yi a Côte d'Ivoire? Dan menene wannan baturen zai fitowa sai yau? A lokacin da aka sa Gbagbo gidan kaso, dan mi baka fito ba ka faɗi ka zama shaida a koti? Dan mu lura mu gane, Faransa kullu yomin tana da wani salo wanda mu ba mu gane ba. Mu Afirkawa sun ɗauke mu kamar dabbobi. Wannan wani salo ne wannan mutumin ya fito yana magana, yana tonon asiri bisa kan zaɓen da aka yi Côte d'Ivoire. Wani salo ne, wani abu ne suke so su kulla a ƙasar Côte d'Ivoire. Me yasa? Tambaya ta ce. Zan ci gaba. Shafi na na 4. Jama'a kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane. Kafofin watsa labarai na ƙasashen waje. Ni ba za ni gajiya ba da magana bisa kafofin watsa labarai na ƙasashen waje, saboda na gaya muku 'yan Nijar, 'yan uwana masu saurare na, ku dinga hankali da abin da ake gaya muku a ƙasashen waje, abin da kafofin watsa labarai suke faɗi a ƙasashen waje, musamman bisa kan 'yan uwanmu da ke aiki a cikin wannan kafofin labarai na ƙasashen Faransa. Idan kullum aka yi wani abu, sai ka ji su ba sa goya ma Nijar baya, ba sa goya ma AES baya, amma za su yi kulle-kulle, su yi irin wannan juyin waina na ɗan jarida domin gyara ma bature rai saboda a biya su. Akwai su da yawa. Akwai wani ɗan uwanmu, ni zan faɗi, ba na tsoro in faɗi, billahi lazi na faɗi, ni Muhammad Ataka na faɗi. Kullu yomin yana fitowa bisa France 24, TV5, RFI, ɗan uwanmu da ake ce ma Abba Siddiq. Ina shi ɗan jihar Zinder ne ko Damagaram ko Zinder ko Diffa. Abba Siddiq. Waɗanda suke saurana sun san abin da nake fi. Abba Siddiq Bai taba, idan aka yi zance bisa kan Mali, Burkina, Niger, AES, bai taba waton gwagwarmaya ba, waton goyon baya ko kuma tsare abinda AES take nan tana yi. A'a, kullu yomin sai ya faɗi ya ce gashi ai sun yi haka kaza sun, amma kuma sun yi laifi, sai amma sai yi kuskurima. Kuma wai ɗan asalin Niger ne, amma dan yana rayuwa a ƙasar Faransa. Na faɗi yana ji na. In ma bai sauraron Hausa, mai sauraron Hausa ya gaya masa. Abba Siddiq Français yake yi kullu yomin bisa RFI, TV5 da France 24. Un Nigérien. Je ne peux pas être un Nigérien, intervenir dans les médias français. In ce ba ni taimakon Niger ko AES, c'est pas possible. Quel que soit ce que je gagne, quel que soit l'argent qu'on me donne, quel que soit le salaire, ko gafarce na yi turanci. Akwai su. Jama'a, kasarka, kasarka ta yi. Ni ina nake da ba Amerika nake ba yanzu. Ina nan Amurka amma ina magana. Kun san da ana saurare na? Kun san da gwamnatin Amurka da kowa da kowa yana saurare na? Kun san irin riskikin da na ɗauka, kun san irin abin da ke jira na, ana saurare na? Amma ƙasata ƙasata ce. Ƙasata ƙasata ce. Ba nan ba inda nake Amurka ina rayuwa. Amma ba na taka dokokin ƙasar Amurka. Ba na taka su. Amma kuma kulluyomin ina magana bisa ƙasata. Abin da zai samu ƙasata, abin da zai gallaza ma ƙasata, billahi lazi la ilaha illa Allah ubangiji kakkasa ni bisa wannan hanya. Akwai su da dama. Kafin in kai ga shiri na ƙarshe bisa kan AES, ina son sanar da ku da cewa a shekaran jiya nan jiya na yi kallon talabijin. Don in gaya muku mulkin Cani ya sha bamban da dukkan mulkoki da kuka sani. Wai kun san da ruwa sun mana gyara a bana. An yi ruwa, an yi ruwa, an yi ɓanna, ɓanna, ko ina da taimako. Abin da nake so in faɗi a nan. Director General na kamfanin da ake ce ma CNSS, ga waɗanda suke jin turanci, CNSS kamfani ne mai fidda jangali ga dukkan albashin ma'aikata kowane wata, kowane wata ana fidda ɗan kuɗin da ake fiddawa, shine asusun da ake aje ma ma'aikaci in yayi ritaya a bashi. Tun da Allah ya yi ni, na yi rayuwata a Nijar har nan na zo, ban taba shi ba wannan kamfani CNSS ya fito yana taimakon mutane. Yau, Director General na CNSS ya huta yana cikin jihohi, Zinder, Agadez, ko ina yana kai miliyan 15. Miliyoyi yake kaiwa taimako na wannan kes. Kuma wannan kes kin wai ku tabbata ba kuɗi, kuɗi ne da ku da ma'aikatan ƙasa suka zuba taimakon ƙasa. Yau gashi ana zuba da kuɗin nan sai dai a je a yi bidi'a da su ba a gani. Billahi lazi sai dai wasu su yi gini, su yi gini da su yi gidashe da su. Amma yau gashi wannan keskin tana nan tana taimako jauhi. Zan dawo a cikin filinmu na Tokaji a ranar Laraba. Jama'a, zan dasa aya a nan bisa kan abin da na saba goyon baya. Ku ci gaba da goyon bayan wannan bayan Allah. Wai kuna kallon talabijin, kuna gani kowane mako, kowane kwana uku, biyu, ana nuna muku a talabijin irin jan aiki da masu sanda, 'yan sanda, 'yan Niger, CNS, waton Force de Défense et de Sécurité namu suke, sojojinmu suke. Dan in nace sojoji sai ku tsammani soji kaɗai, ba soji kaɗai bane ba, saboda mu a yau a Niger akwai soja, akwai police, akwai gendarme, akwai garde, akwai douane, akwai garde forêt, duka gaba ɗaya suke aiki, gaba ɗaya suke zuwa suna tarmashe 'yan ta'adda. Wai kun ga abin da ake yi kowane kwana uku, kun ga irin ƙoƙarin da ake jamhuriyar Niger. Na gaya muku Niger ba Mali ba Burkina ba ce ba. Sai ku ji an ce muku a iyakan Najeriya an tsaye da kaza, a iyakar Chadi an tsaye da kaza, a iyakar Algeria an tsaye da kaza. Iyakoki da dama, kowace iyaka da ke gare mu a Niger bala'i ce. Wai kun ga abin da suke yi? Don Allah, dan Annabi, jama'a, na roƙe ku, mai kamnan Niger, mu ci gaba da goya ma wannan bayan Allah, mu ci gaba da goya musu baya. CNSP, vive le Niger.
Vive le Niger, vive mon général Tchiani. Allah Ubangiji ya tufa mana asiri. Allah kuma ni da ke magana, ka bani isasshen lumfashi in sadu da 'yan uwana masu saurare a ranar Laraba a cikin filinmu na Tokashi. Muhammad Ataka daga nan Amerika. Wassalam.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.